A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa wa ba'du. Sunana Adamu Ibrahim Alkanawi, mazaunin Najeriya. Ɗaya ne daga ɗalibin Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, wanda ke kuma ni muƙaddami ne kuma wa'iz na ɗariƙar Ƙadiriyya Jannatiyya na nan Ɗorayi da kewaye, ɓangaren Kuntau. To, ba wai komai ne yasa zan yi wannan tsokaci da wannan maganganu ba, illa abin da ke faruwa game da wannan waƙi'a da muke ciki. Tashin farko dai zan tura saƙon gaisuwa ta ga shi maulan namu Dir'ul Hadrataini, a Sheikh Ad-Daktor Amirul Wa'az wal Wa'izin, wato Sheikh Abdul Jabbar kenan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta, duk da na san ana cikin ƙoshin lafiya. To muna ƙara godiya ga Allah, sannan muna miƙo saƙon gaisuwa, muna ƙara jinjina, muna ƙara gaisuwa, kuma muna jaddada mubaya'a. Sannan ɓangaren mu kuma 'yan Ashabul Kahfi, ina ƙara ba mu cewa yana da kyau mu ƙara jajircewa akan wannan tafiya, kuma mu ƙara samun sabati, kuma mu ƙara samun juriya a cikinta. Duk da na san duk daga farkon wannan waƙi'a da ta faru, ta wannan ƙazafi da aka yi wa Sheikh Maulana, babu wanda a cikin mu yayi ɗar ko ya bar wannan tafiya, babu shi, sai dai na ƙage, sai dai ƙara ma sabati da aka yi. Wasu daga cikinmu suka daina cin abinci, wasu suka rame, kowa ya shiga wani irin yanayi da wani irin hali saboda abin da ya samu shi maulan namu da irin ƙazafin da aka yi da kuma irin tsangwama da muka karɓa daga mutan gari. To iya wannan ne kawai abin da ya taɓa mu, amma bayan shi babu wani abu. Kuma a yanzu bayan waƙi'ar gata, babu wani abu da yake faruwa face ƙarin kwarjini ga shi Sheikh Abdul Jabbar, da ƙarin ɗaukaka, da ƙarin matsayi, da ƙarin mutunci, da kuma ƙarin mabiya. Saboda waƙi'a ce wadda daga ta a fili a bayyane, tuntuni aka ƙulla ta, ake ta kuma ƙulla ta. Kamar yadda aka sani, da yawa mutanen gari wanda ma akwai 'yar gaba a zuciyarsa game da shi Sheikh Abdul Jabbar, wani kuma akwai wata 'yar ƙiyayya, wani akwai wata 'yar hassada. To shi yasa da wannan abin ya faru sai abin ya kaure ya rincaɓe, kowa ya rufe idonsa kawai. To ita wannan waƙi'a abu ne wanda yake ƙadimi, ya jima ana tirzawa tsakanin shi Sheikh Abdul Jabbar da shi wa'annan gungun malamai, wanda ana yawan ruɗan mutane da cewa wai malaman jihar Kano ne suka haɗe na ɓangaren ɗariƙu, wanda kuma ƙarya ne. Kawai wasu 'yan tsirarin malamai ne daga wa'annan firak ɗin suka fito suka ƙulla wannan maja don su ga sun kai Sheikh Abdul Jabbar ƙasa, tunda ɗaiɗaikuwa a cikinsu ba za su iya ba. Ɓangaren Tijjaniya babu wani ɗa da ya isa ya kai Sheikh Abdul Jabbar ƙasa, haka ɓangaren Ƙadiriya babu shi, Allah bai yi shi ba. Haka ɓangaren Izala babu, saboda an gwada, an gwada ƙwanji, an yi karan na ilimi, amma ko gezau babu. Shi yasa suka haɗa kai, suka yi haɗa ƙarfi da ƙarfe. Wannan kuma dama sunna ce ta manyan mutane da annabawa, wanda in annabi ya gagara ko kuma wani mutum ya gagara, to sai a yi masa maja, kamar yadda ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam a zamaninsa munafukai da kafirai sun haɗu sun mai maja. Farko kafirai ne suka fara yi masa maja akan su mai kisan mutum ɗaya, kowa ya sani da zai fita ya bar sai na Ali akan shimfiɗa. Suka haɗu na ƙabilu saboda wai su yi ƙarfi, saboda ya fi su ƙarfi, ya fi su dangi da ƙabila. In mutum ɗaya zo yayi, to za a samu matsala. In gaba ɗaya ƙabilar Banu Hashim za su iya ƙarar da wannan ƙabilar. To amma aka ce an dunƙule an yi maja, to za a iya kai shi ƙar, kuma aka buga ɗin aka kasa kai shi. Shi duk inda ƙarya take Allah baya tare da nan ɓangaren, amma duk inda gaskiya take to Allah yana dafa wannan ɓangaren. Kada ga mutum ɗaya ne ko si to sai Allah ce bismillah, duk yawan naku bismillah a zuba a gani, sai a ga an rasa yadda za a yi da shi. To haka kaga ma'aikin Allah haka aka yi masa, abin ya zo ya huce, kuma ba su yi nasara da shi ba. Haka su ma kafirai suka dinga gungu, gashi wasu sun musulunta amma sun ɓoye kafirci a zuciyarsu, sun bayyana musulunci. Suka nemi su shahidantar da annabi, suka nemi su tunkuɗo annabi daga kan dutse ya faɗo. Duk sun yi wannan, amma duk a banza ya riga ya huce, Allah ya bashi kariya. Shine shakka yake faɗa, wiqatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alin min al-utami. To ba yadda za ka yi da mutum wanda Allah ya riga ya zamto ya kare shi. To shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar kowa sanin shekara aƙalla 30 yana da'awa, Zuwa ga kira zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gane su, a mutunta su, a girmama su, a fifita su sama da kowa. Kira ga wanke sahabban Annabi tsarkaka, kira ga wanke iyayen manzon Allah da 'yan uwan manzon Allah da kakannin manzon Allah. Kowa ya san shi akan wannan daga. Sannan kuma da kira zuwa ga tace da tsarkake haƙiƙanin nasaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma kira zuwa ga girmama manzon Allah da kore duk wani abu wanda yake makaskanci ga barin ma'aiki, da kuma ba da kariya ga janibin ilahiyya wajen wanda suke harin Allah subhanahu wata'ala su liƙa masa abin da bai dace da shi ba. To Malam Sheikh Abdul Jabbar kenan, shi mai yaƙi da irin waɗannan mutane ne, kuma mai yaƙi da irin wannan aƙida ne, wanda tun farko wannan shekara 30 zuwa yau kullum ba a san Abdul Jabbar a kowane irin fage ba illa fagen waɗannan abubuwa da na zayyana na lissafa. To sai zamto ita wannan Kano cibiya ce mahaɗa wacce ta haɗa mutanen Togo da sauran garuruwa da Gwarawa da sauransu. To wasu ma ko tsarki ba su iya ba, amma an ɗauke su a matsayin manyan shekhanai na Kano saboda munafunci da yake cikin Kano ɗin. To tsawon waɗannan shekaru malam yana fito da waye haƙiƙanin Allah subhanahu wata'ala, yana kawo sifofinsa wanda suke ba mutashabihat ba, sun fito ƙarara, sai yana kawo sifofin Allah wanda saɓanin wasu da suke liƙa masa irin sifofi. Akwai sanda Sheikh Abdul Jabbar farkon rigimarsa, saboda kana da kyau masu sauraro su san wannan abin da ya faru da Sheikh Abdul Jabbar wata tsatsamar rigima ce tsakaninsu da waɗannan 'yan tsirarin malamai na firak daban-daban. Wasu rigingimu ne tun a da an daɗe ana gwabza su, to har zuwa yau to ya gagare su a fagen ilimi, sun rasa yadda za su yi da shi, shine suka haɗu suka masa wannan tuggu. Farko Sheikh Abdul Jabbar da waɗanda ya fara dabi ya fara rigima su ne masu zagin Allah subhanahu wata'ala a cikin salafiya. Shekarun baya can malam yana cikin karatukansa, akwai wanda suke cewa malam baya karatu na tauhidi, baya karatu na tsarki, baya yi kaza, baya sira, kawai ya zo ya ɗauko su rigingimu yana yi. Wannan kuma duk ƙarya ne, ba haka ba ne. Wanda kan a shigo irin wannan fage a da can malam sai da ya koyar da mu tsarki, ya koyar da tsarki, ya koyar da sallah, ya koyar da azumi, ba abin da malam bai koyar ba na addini. Sannan ya sa har risala malam ya karantar risala, kuma kafin ta ya karantar da su jawharatut tauhid. Wannan duk muna tare da shi a lokacin, muna bibiyar sa. Wani abu in ba mu je karatu ba za mu je a kaset. Malam duk wannan karatun ya riga ya huce, ya koyar da fiqh, ya koyar da abin da ya shafi tauhidi, ya koyar da abin da ya shafi mustalahul hadis, ya koyar da abin da ya shafi abubuwa na sira ta ma'aikin alaihi salatu wassalam. Ya karanta sira. Yanzu ko yanzu ka je wajen masu downloading ka ce a tura ma karatun sira, za ka ji karatun da malam babu wani malami a garin da ya irin wannan karatun akan siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan. Haka ka je ka ce a tura maka tauhidi wanda malam ya koyar da bayan Allah, za a tura maka jawharatut tauhid. Haka in ka je ka ce a tura maka littafin fiqhu da malam ya koyar da al'umman manzon Allah, za a tura maka risala da sunan kajalla. Duk malam ya riga ya karanta wa'annan, ya yi sharhin su, ya riga ya koyar da komai. Saboda haka mu duk mun wuce wannan gurin. Yau ba wai ringimu ne malam ya ɗebo su, duk mun wuce wannan maganar tsarki duk ya koya mana, falillahi alhamdu, mun iya abin da kuma muka iya. Wa'annan rigingimu su wa'annan malamai na maja su suke ɗebo wa'annan rigingimu suna zuwa da su. Farko abin da ya faru a unguwar Madaba ne, wani bawan Allah Awwalu Ƙwaya yana cikin salafiya. Da ya shiga salafiya sai ya rubuta littafi, sai ya sa wa littafin suna Hadhihi Hujjatuna fil Istiwa. Wannan shine hujjar mu, Allah ya hau kan al'arshi ya zauna ya ɗare ɗare yayi istiwa'i. To a cikin wannan littafi ya kawo sifofi wanda ba su dace da Allah ba, kamar sifa ta zama da wani irin motsi da mutum yake yi wanda kalla a ce Allah yana irin wannan abubuwa kamar wata halitta. Mutanen Madabo sun san babu inda ake tsantsar tauhidi irin Kabara, kuma lokacin babu wanda yake riƙe da Kabaran sai Sheikh Abdul Jabbar. Shi kaɗai ne mai karatun da za a iya zo masa da wannan yaraddin karatun. Aka zo mai da littafi daga su mutan Madabo wanda a ciki har da iyayen shi yaron da ya wannan katobara, saboda a ciki ya kafirta iyayensa, ya kafirta duk wanda yake kan aƙida ta abin da ya shafi ash'ariya, wanda kuma duk mutan Madabo da mu gaba ɗaya duk muna kan ash'ariya. Aka kawo malam, wannan shekaru ne aru aru, malam ya kalli littafin nan suka ce dan girman Allah ya yi musu raddi littafin nan, saboda su sun rasa yadda za su yi da wannan yaro, wannan abin da ya kawo ya haifar da fitina da rigima. Suka haɗa malam da Allah da Annabi, Malam ya dubi girman Allah da girman manzon Allah, ya je ya zauna ya yi wa wannan littafin raddi kafi shafi wafi, wanda har yau yaron bai ƙara magana ba. Malam ya rufe masa baki. Wannan littafi sai malam ya yi Ihya'ul Aqidatul Islamiyyatu Sahiha, sunan littafin da malam ya yi raddi akan wancan littafin na wancan yaron da ya yi, wanda a cikin wannan littafi malam ya tona masailu masu nauyi masu girma, ya nuna yaron bai san Arabiya ba, bai san ma meye haƙiƙanin tauhidi ba. Kuma sannan malam duk irin hujjojin da yaron ya kawo, malam ya ruguza su da hujjojin da suka fi nasa ƙarfi, kuma suka kore abubuwan da ya kawo. Malam ya yi karatu sosai, gaba ɗaya ya kawo ayoyi wanda suke magana akan istiwa'i, malam ya yi bayanin sa, ya sharhance su yadda ya kamata. To a je a duba. Kuma bayan malam ya yi wannan sharhin, sai ya zo kuma ya karanta shi littafin Ihya'ul Aqida. Lalle in ban manta malam yayi karatun littafin, aka ɗauka a media, aka ɗauka a cassette. In ka je ka ce a tura ma shi, za a tura maka. Ka ji yadda malam yayi wannan yaron karatu. Bayan an yi wannan, sai da aka samu wajen shekaru 7, yan izala sai suka ɗimauce saboda irin raddi da malam yayi, suka gigice, suka fita hayyacinsu. Aƙalla sai da aka shekara 7. To a wannan shekaru malam ya ruguza wasu abubuwa da yawa na aƙidunsu, wanda kuma duk ƙarya ce. Malam ya kawo dalili da hujja, sai ya zamto mutan Madaba sun ji daɗi, musulunci ya samu daidaito. To su kuma sai ya zamto hankalin Wahabiya ya tashi saboda wannan abubuwa aƙidunsu ne cewa Allah suna mai da shi kamar mutum. Akwai inda suke cewa ma shabun ne amrat, ma'ana saurayi ne mara gemu. Akwai inda suke cewa ya sa riga ta fatar jaki wadda ba a je mai ba, ya sa takalmi na fatar jaki, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza da sauransu dai. To wannan da aqida Wahabiyya ce da Salafiyya. To malam yana musu irin wannan, kuma ga yadda aka yi aka ɗauko, su suka fara ɗauko rigimar, malam ya musu raddi shekaru sama da 10 kenan, aru aru. To sai da aka samu wajen shekara 7, sai aka samu ƙanin Sani Rijiyar Lemo, ma'ana Rabi'u Rakaka, wanda a cikin wannan muƙabala mun gan shi da shi aka yi wannan muƙabala. Akwai ɓangaren Izala, akwai Kabiru Kifi, sannan kuma akwai Rabi'u Rijiyar Lemo. To wannan Rabi'in wancan shekaru sama da 10 shine sai ya taso zai wa Sheikh Abdul Jabbar raddi wai akan wannan aƙidu nasu da ya ruguza. Ya taso da tsoho mugun ƙullacinsa yayyo kan malam, sai ya rubuta wa malam raddi. A cikin wannan raddi ya ci mutunci, ya zazzagi malam, ya faɗi maganganu wanda suke babu daɗi. Sunan littafin da ya Alkashif, Alkashif, amma fi ihya'il aqida min al-akazib wal abadil da dai sauransu. Da yawan littafin Alkashif ya zazzagi malam, ba wani hujja da ya kawo ko ta gogawa a farci. A wancan littafin malam ya tona masailu sama da guda 20. Shi kuma a wannan littafin wannan yaron Rabi'u, wanda har da shi a wannan muƙabalar da aka yi ta wasan kwaikwayo, to kaga tsohon kullaci ya motsa, yasa suka haɗu suka yi wannan. Wannan yaron Rabi'u sai ya rubuta wannan littafin Alkashif, wanda littafin akalla ya kai shekara 10 yanzu da rubutawa. Saboda mai sauraro kar ka ɗauka wai sabuwar rigima ce ko wani abu ne don a kare annabi aka yi, ƙarya ne. Rigima ce da ɗaɗɗiya, tsohuwar rigima da gaba. Saboda haka da ya ɗauko wannan littafi ya yi Alkashif amma fi ihya'il aqida, ba wani abu da ya na ilimi, ba wani abu da ya na raddi, kawai sai dinga cin mutuncin malam, dan ubanka waye, dan kaza kazanka, dan waye waye ɗinka, dan me ɗinka. Malam ya tona masail sama da 20 a wancan littafi. Amma da ya tashi Rabi'u Rakaka gaba ɗaya gaba ɗaya abubuwa guda biyu ya ɗauka ya iya magana a kansu. Wa fa wancan raddin da malam ya guda 20 yau wancan littafin, iya abu biyu kaɗai ya iya ɗauka ya tauna. Iya abu biyu wai aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar raddi, aka yi zazzagi malam, yawa malam zagi sosai malam, wanda ka je ka nemi littafin inda ba su ɓoye shi ba, ka ce a baka Alkashif, za a ɗauko maka, wanda malam namu ya mai tarkimi, ya ce mu alkashi za mu kira shi, sanda ya inganta a larabci kai tarkimi. To saboda haka bayan an yi wannan ya wuce, malam yana yin wannan littafi ko watanni ba a yi ba, malam ya dangwala alƙalami, ya dangwali tawada, ya ɗauko alƙalami ya rubuta raddi ga wannan littafin. Shine malam sai ya yi a littafin Asa Musa Baina Hibalis Sahara. Wato me yasa malam ya sa wannan littafi nasa raddi da yawa Rabi'u Rijiyar Lemo, ƙanin Dr. Sani Rijiyar Lemo, wanda shi aka zauna wannan muƙabalar, wanda malam ya ma kaca-kaca, ya ma fata-fata a wannan littafi, amma fata-fata na ilimi, yauwa kaca-kaca na ilimi, ya yi mai raga-raga, ya yi mai taɓa rigarka in ka isa, wanda kuma har yau ya kasa taɓa ta. Wato malam sai da ya tauna masailu guda 30 da wani abu a wannan littafin na Asa Musa.
Mas'ala 30 da wani abu, wanda wancan yaron Rabi'u da ya yi wancan raddin na Alkashif, a ƙa'ida wa'yancan masail da malam ya tauna guda 20 ba maganar zagi a raddi. Kamata ya su zai ɗauko ɗaya bayan ɗaya ya warware, yadda malam ya warware wancan maganganun da ya ɗaya bayan ɗaya, sai da ya ɗauko ya rubuta abin da ya sa sannan ya daka shi. To abin da ya kamata ya malam kenan, amma ya ƙi, sai ya zage-zage, sai ya ɗauko matsala biyu. Ita ma matsala ba amsa ya baya ba, kawai ɗan shafawa ya shiga shantin ƙadangare kamar da malam ya faɗa a wannan lokaci ya wuce. To malam da ya tashi wannan matsaloli guda biyu, malam bai caje shi wancan masailu 20 da ya yi ba, ai su ya kamata ya taɓa. So dan ya san ba zai iya taɓa su ba, bai da ilimin ma da zai taɓa su, sai ya tsallake. To malam da ya tashi bai dawo masa da wannan ba, sai ya rabu da shi. Sai malam ya dangwali rubutu, ya rubuta a samu sabai na hibalis sahara. Me yasa malam ya haka? Ashe malam sai ya wata magana a wannan lokaci, ya ce wallahi tallahi billahi ya gano duk sanda ya ɗau alƙalami da tawada ya rubutu, wa'yancan salafiyawan, wa'yancan wahabiyawan ashe maja suke yi. A lokacin malam yake faɗa wannan, haɗuwa suke su taron gayya, su Dr. Sani ne, su wane ne, su wane ne, su gayya, sai su zauna su yi malam littafi, kowa ya kawo fikirarsa da idiyarsa. In an gama sai a yi bajo, a ce mutum ɗaya ne ya rubuta littafin, sai a ce mutum ɗaya ne. A wannan Asa Musa malam ya fahimci haka, shi sa sai ya Asa Musa, ma'ana sanda Annabi Musa baina hibalis sahara, tsakanin igiyoyin matsafa, kamar yadda Annabi Musa shi kaɗai ne tal, can kuma saharatu fir'auna ga su nan fata-fata. To shi ma malam sai ya wannan kinayar, saboda ya gano ba mutum ɗaya ba ne yake. Yanzu an ce Rabi'u Kaka ne, wanda malam ya rantsuwa da Allah a lokacin ya ce wallahi ba shi ya littafin ba, su wayannan manyan dakatiran da farafisa su ne suka haɗu suka yi littafin, kuma wallahi Allah haka ne, inda ya faɗa ba wanda ya musa zuwa yau, kuma abin ya haura shekara 10 yanzu. Saboda haka da yawan nan a samu Musa ɗin ya gano su, sai ya musu raddi kafi shafi wafi, shi ma ya zamto wannan masailu biyu sai da malam ya mai da su mas'ala guda 30, sai da malam ya kawo masailu 30 da wani abu akan wannan. Malam ya bayanai sosai, ya daka wannan yaro Rabi'u, ya ragargaza shi, ya ma kaca-kaca ta ilimi. Amma saboda haka da Rabi'u ya ƙara kwanciya lu, malam ya makaro shi ma da aka ƙara aƙalla shekara 7, sai Rabi'u ya ƙara farfadowa, da ya girgije sai ya taso, sai ya ce bari zai ƙara rubuta littafi. Shi ma suka ƙara haɗuwa wannan gungun malamai. Maimakon ya ɗauko wancan masail guda sama da 20 da wayannan masail da malam ya kawo guda 30 da wani abu ya musu raddi, sai ya ɗauko matsala ɗaya tal a cikin Asa Musa, sai ya raddante ta, sai ya ce yawa malam raddi. Sai ya rubuta littafi Tuhfatu Saniya fi daf'in nasbi an Sheikh Islam Ahmad bin Taymiyyah, wai raddi yau malam a cikin Asa Musa. Duk masail da malam ya tattauna gabaki ɗaya babu ɗaya da ya ɗauka, sai abu ɗaya tal. Shi ma abu ɗayan ba raddi ya ba, shi ma haka ya ƙara yin zage-zage, ya yi zage-zage, ya yi zage-zage, wanda daga baya malam ya musu nasiha ya ce a talifi ba a zagi, saboda abu ne mustamiri zai tafi tsawon zamani haka mutu, ƙarshe za a kayi zage-zage kayi wa. Malam ya musu nasiha a daina zagi da Allah, wanda a cikin wannan Asa Musa ɗin malam sai da ya musu naƙadi na luga na gyararraki a cikin hadda gyara da yawa Jafar wajen jan wasu kalmomi na Larabci wanda yake faɗa wata ra'ara'u ɗin nan fi ahbanil bida'i wa tasawufil gali alha'iq ko alha'il bainal qalbi wal hawa, ya ce ba haka ba ne, in zaka larabci haka ba zai yi ba, kai amfani da kalma mai harshen damo a zagi ba a yi. Malam ya koya masa yadda ake. To haka ya dinga bin su ɗaya bayan ɗaya. To wannan masail 30 da malam yayi da wani abu a wannan Asa Musa, to tun daga nan Rabi'u bai ƙara motsi ba, ya tafi kenan. To wannan abun ne ya dume shi, ya kullace shi, shine ya ce zai rama a ran muƙabala. Shine ya zo wai yana cikin wanda za a yi muƙabala da su, wanda ya kasa ba da wayancan amsoshin shekaru aru aru, wai shine yanzu ya zo a yi muƙabala da shi. Saboda me? Sun tanada abin da suka tanada na muƙabalar wasan kwaikwayo. To saboda haka wannan mas'ala ɗaya da suka ɗauka, wai asali fa maganar tauhidi ake, su ne suke gaba su ƙara gaba, kuma asali su suke ɗauko rigiman. Malam Abdul Jabbar ba shi yake ɗauko rigingimin nan ba kwata-kwata, hasali ba ruwan shi da su, ba ruwansu da shi. Su suka dinga shigowa huruminsa suna ketowa. Asali magana allantaka ake, Allah yana sama yayi kaza. Malam ya ce a'a ku dakata, ba haka ba ne, ya kawo hujjoji da dalilai. Sai suka zille saboda sun ga ya ƙure su, sai su koma wani abu daban, suka ƙara zillewa. Ƙarshe wai a cikin Asa Musa sai suka ɗauko wai inda malam yake nasabta nasibanci ga Ibn Taymiyyah. Malam ya ce Ibn Taymiyyah nasibi ne, maƙiyin annabi ne da 'ya'yan gidan manzon Allah. Kuma malam ya kawo dalili inda yake zagin Nana Fadima, inda yake zagin Sayyidina Ali, ya ce wannan nasibi ne. Shi suka ce wai malam ƙarya yake, eh ba haka ba ne. Wai sai ya ɗau iya wannan, wai shi Shi akan wannan nukuɗe yau malam raddi, sai Tuhfatus Saniya fi dafi nasabi an Shekul Islam. Kaga an daina kare Allah fa, an sauka an dawo kare wani guntun malami. To yana wannan, to malam wannan matsala ɗaya ita ta ja malam ya fusata, yi tunzura, ya ce a'a, yanzu ana magana Allah, a dawo kan magana wani mutum, an sauka daga maudu'i gaba ɗaya. To wannan matsala ɗaya ita ce ta jawo Muqaddimatul Azifa. Malam ya rubuta musu Muqaddimatul Azifa al-musamma bi Qaddimut Tauhid qabla an-nasibi. Sunanta kenan muqaddima, sunanta Qaddimut Tauhid qabla an-nasibi. Yace Muqaddimatul Azifa ta ɗaya. A gina wannan matsala guda ɗaya ta ja Muqaddimatul Azifa ta biyu. Wannan Muqaddimatul Azifa, malam ya tona masailu sun haura 100 a cikin muqaddima ta ɗaya. A ta biyu malam ya tona masailu sun haura 200. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ya ga mu wa'annan mutanen ya za su yi da Sheikh Abdul Jabbar, ya za su yi da shi? A cikin ta ɗayan nan malam sai da ya dinga yi musu a irin radin da suka yi masa, sai da ya nuna wa al'umma wallahi larabci ma ba su iya ba. Ka je ka duba muqaddima, za ga ma'akhis wanda malam ya dinga yi musu tun daga shafin farko zuwa zan shafi 10 zuwa 15. Malam yayi ma'akhis lugawi, yayi ma'akhis tarihi, yayi ma'akhis wada'i, haka yi ma'akhis kala kala. Malam ya damƙe su inda suka gaza, tun daga kan kalmomin larabci ba su iya amfani da su ba, ba su iya istimali da su ba. Wajen gina jimla suka dinga rakaka, ba su iya ba. Wajen tariki, bayan jimlar ta yi, misali kalmar ta yi, amma inda tarikin yake bai kamata a ajiye ta a nan ba. Haka malam ya dinga yi musu gyara ɗaya bayan ɗaya tun daga kan shehunan su har zuwa yanzu. Sannan kuma ya shiga raddi. Wannan kalma ɗaya da suka faɗa wa Ibn Taymiyyah ba nasibi ba ne, to shi yasa malam ya Muqaddimatul Azifa akan Ibn Taymiyyah. Yau Ibn Taymiyyah fata fata ya ragargaje shi, ya nuna nasibin nasa, ya ɗauko littafansa ya baje su a cikin wanda ya zage shi, duba muqaddimata, ya duba wannan littafi na wanda aka yi akan Ibn Taymiyyah, wanda Durrul Uqudud Durriya. Ƙarshe malam da har ita ya sassa a cikin muqaddima din, ya ce shi ba abin da ya gani illa kafirci da shirka da yake cikin wannan littafi wanda ɗaliban Ibn Taymiyyah suka yi, sun mai da shi Allah, sun yi fairanci a ciki. Wanda shi sa mu wai da suka yi wannan ma da ayin ba mamaki, ai tsakanin Izala da yan faira ai duk abu ɗaya ne, saboda duk wani abu da yan faira suke faɗa akan shehu, su ce ya fi annabi, yayi kaza yayi kaza, haka su ma sun ga Ibn Taymiyyah wannan. Wa bihi mala'ikatul kirami tadawwafat zumuran wa haffat hawla wal abraru wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza, shine kaza shine, suka dinga bashi matsayin Allah. Ba abin da ba su ba Ibn Taymiyyah, matsayin Allah, matsayin ma yafi Allah, matsayin annabi, matsayin yafi annabi, duk ba abin da ba su bashi ba. Saboda haka tafiyar su dama da su da fayar dawa wannan mu duk abu ɗaya ne a wajen mu, dama can mu mun san haka. To wannan kenan. Wanda matsala da Rabi'u yayi ita ta ja Muqaddimatul Azifa ta ɗaya, ya ja ta biyu, ta ɗaya akalla ta haura, ta ɗaya akalla ta haura masailu guda 100, ta biyu kuma akalla ta haura masailu guda 200. To wannan kenan. To da aka yi wannan, malam ya suka rasa yadda za su yi da shi ta ko'ina. Kuma duk sanda malam ya raddi a takarda, to sai ya fito kuma gaban karatu ya biya shi. Saboda haka a samu sannan Ihya wal Aqida malam ya biya mana ita, a samu sa malam ya biya mana ita, Muqaddimatul Azifa ta ɗaya malam ya biya mana ita, Muqaddimatul Azifa ta biyu malam ya biya mana su. Shi yasa za ku ji malam yana fitowa yana karatu, wasu suke zaton wai zazzakulo abubuwa yake, a'a, asali raddi yayi, kuma taɓa shi akai, ko a ce taɓa janibin Allah ko janibin manzon Allah akai, shi kuma yayi wannan raddi, ko janibin ƴaƴan manzon Allah. Shine malam ya musu nasiha, su ce qaddimu tauhid qabla nasibi, ku fara gabatar da tauhidi tukun, a fara tsarkake Allah kafin ku gabatar da nasibi ku kare shi. Ibn Taymiyyah kenan. To tun daga nan sai tutar Ibn Taymiyyah ta yi kas. Tunda malam ya wannan, sai suka shiga cikin masifa da jalala. Sai kuma suka dawo fagen ya za a yi su zage shi, ya za a yi su kafirta shi, ya za a yi su hana mutane sauraron sa, ya za a yi su zindiƙantar da shi, ya za a yi su kashe shi. Ya haka aka yi ta mitin kullum kullum, shekaru aru aru har zuwa yau. To saboda haka still a cikin Muqaddimatul Azifa ta ɗaya akwai babi da malami akan ɗage wando, akan wando, dan ya ɗauko aƙidunsu ne ɗaya bayan ɗaya yana ruguza su, wanda dama an gina su ne ba akan tsarin musulunci ba. Sai ya ɗauko mas'ala guda ɗaya akan wando. To da suka ɗauko wannan matsala ɗin suka haɗu su malaman Izala, sai suka fidda, saboda ɗaliban su malam ya ruguje wando kuma ya biya karatun, kuma gashi a littafi cewa shi kansa ma ka sa wando ka ce annabi ne saka, wallahi sai ka tafi wutar jahannama, saboda kai wa annabi ƙarya. Dan shi annabi bai ma taɓa sa wando ba, kwarjalle yake sawa, ya sa izari da rida'i. Saboda haka suka ce to ya malamin nan kun ce dan bid'a ne, kuma gashi ya zo da abubuwa kun kasa bashi amsa. To a ɓoye sai suka ɗauko wannan fasali wanda malam ya akan wando, sai suka rubuta Ahsan al-Aqawil fi ithbati sunniyati libs sarawil.
A ciki suna nuni zuwa ga sun wa malam raddi. To wallahi sai wani littafin na aka kawo Sheikh Abdul Jabbar wannan littafi, ya kalla sai dariya ya ce Allah sarki. Malam sai wa littafin raddi, sai ya sa wa littafin suna At-Tahalil fi naqdi abadili kitabi Ahsan al-Aqawil. Wannan littafin duk muna da su, kuma malam ya riga ya karanta mana su. Saboda haka shi ma malam ya karanta wannan littafin Ahsan At-Tahalil, raddi ne ga Ahsan al-Aqawil fi isbat sunnati libs sarawil da suka yi akan wando. Shi ma malam ya kawo masail da yawa, ya baje maganar wandon, ya baje hujjojin da suka kawo, sai aka rasa ya za aka shiga masifa. Ɗalibansu dai suka ci gaba da bibiyar su, mu fa za mu bar hanyar nan taku, saboda haka babu hujja, mun ji ya ƙara ƙure ku. To sai a ɓoye sai suka ƙara rubuta wani littafi sunansa Al-Aqawilu Thaniya, wai kamar na biyun wancan ne. Sai amma aka ce wai a ɓoye kada Sheikh Abdul Jabbar ya gani. Sai aka yi ta ɓoye littafin, ƙarshe dai wasu daga mutane suka ƙwaƙulo littafin suka kawo malam. To wannan Aqawilu Saniya ɗin still sun ƙara rubuta wani wanda suka yi ta faɗarsa, suka yi ta faɗar littafin amma kamar babu shi. Ƙarshe shi ma aka ƙwaƙulo shi aka kawo malam a ɓoye. To saboda haka malam sai ya ƙare wa wannan littattafan nasu guda biyu raddi. Shine sai malam ya Ababil ala Jamajimil Ma'ajil. Yawa sun yi ma'ajil bayan can a Ƙawilus Saniya, sai suka yi ma'ajil. To shi ma sai suka yi zamto sun ɓoye ma'ajil ɗin, sai zamto sun raba wa ɗalibansa hankali, saboda suna yawan tambayan su me yasa raba musu hankali. A cikin Ahsan Laqawil, a cikin Ahsan Laqawil na biyu sai su ce ai akwai hujja ta kaza da kaza, a je a duba littafin ma'ajil. To littafin ma'ajil ɗin kuma sun ɓoye, amma ƙarshe in ka ƙwaƙulo ma'ajil ɗin shi ma an ka to karanto karanto su ce ai wannan hujja akwai ta a cikin Ahsan Laqawil Saniya. To shi ma an kai sai ga ba maganar. Haka suka dinga wasa da mabiyansu. Saboda me? Irin damƙar da Sheikh Abdul Jabbar ya musu ta ilimi da mustalahu da irin wannan abubuwa ɗin. To sai ya zamto suna raba musu hankali. To malam da aka kawo masa littafan biyu sai ya musu raddi, yayi Ababil al-Ababil ala Jamajimil Ma'ajil, ya ƙare wa littafin. Shi ma littafin yana nan tuntume me, gashi nan yana yawo a gari. Wannan littafi ɗin na Ababil ƙato ne gashi nan, shi ma ta wannan wasa'il sama da 100 a cikin littafin. To fa tun daga nan ba su ƙare wa malam raddi ba, tun daga nan malam ya rufe. Saboda me? Sai ya musu gyaran larabci, sai ya musu ma'akis tariki, sai ya musu kaza, sai ya musu kaza, sannan a zo mas'alar ilimin ya nuna ma ba su san komai a cikin ta ba, kuma ya kawo dalili da hujja. To malam ya ƙure su. To saboda haka wannan gaba sai suka rasa yadda za su yi da shi. Kullum kawai mutum ɗinsu su kashe shi, kullum mutum ɗinsu su kashe shi. To ƙarshe sai suka yi maja da ɓangaren Karibu. Shi kuma Karibu yana da hasada da gaba da malam saboda ya fi shi jama'a, ya fi shi mutane, ya fi shi kaza, ya fi shi kaza. Ya gina masallatai shi bai gina ba, ya buɗe zawoyoyi da rawayoyi shi bai buɗe ba, irin dai wanda kuma 'yan ƙabilanci na 'yan ubanta ya motsa. To saboda haka sai suka haɗu a gidan Kabar suka fara mitin, suna ta mitin, suna ta mitin. Malam Hamman ganin mitin ɗin duk yayi, suna ta mitin akan ya za a bullo a Sheikh Abdul Jabbar a kashe, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. To sai suka haɗe suka ce tun da abin haka ne mi maja mana. To sai ya zama to akwai kusakurai wanda Karibu yayi, wanda Sheikh Abdul Jabbar ya mai gyara, ya ce ya gyara. Kamar akwai abubuwa da yi inda ya zagi Sayyidina Ali, ya ce yana shan giya, malam ya mai nasiha. Sannan ya yi wasu maganganu dai still malam ya mai raddi. Akalla malam ya mai, akwai wani raddi da malam ya masa a komai aka yi da aure sai ya ci kara, wanda a Sheikh Barista Hashim Hussein Hashim wanda ya fito wannan maganganu duk ya kawo wannan maganganu, ba sai na maimaita su ba tunda maganganu sun yawo a social media sosai, kowa ya ji. Saboda haka ba buƙatar sai na maimaita wannan maganganu nasa. Saboda haka akwai wannan magana, akwai wannan raddi da malam yayi, komai aka yi da aure sai ya ci kara. To a ciki malam yayi wa Karibu raddi sosai. A ciki dama akwai inda wai Karibu yake faɗa akwai sunna makaruhiya. To malam ya ce in ya isa ya kawo inda aka rubuta sunna makaruhiya ko inda take, ko ya tabbatar da ita, kuma har abada ba zai iya ba. Muna mai wannan kalubalen da wannan tahaddin, me sunna makaruhiya, ya aka yi sunna annabi kuma ta zama makaruhiya? To ba amsa, babu dalili. To yayi komai aka yi da aure, akalla ya masa zama wajen huɗu, akalla kowanne awa 4 ne, wani awa 3. To sai zama to duka wayannan malamai na maja da iyayen gidansu kusan babu wanda bai hauro Sheikh Abdul Jabbar ba. Me ya hauro masa? Ya taba Allah ko ya taba annabi ko ya taba Ahlul Bait, sai malam ya masa raddi. Yawa Daurawa raddi, nasiha zuwa ga gwamnatin jihar Kano. Sannan bayan nan akwai rudud ma da ya masa, yawa Asadus Sunnah raddi, yawa Qaribu Kabara raddi, yawa Dr. Sani Rijiyar Lemo raddi, rudud ma kala kala. A ciki akwai raddi ga Khawariju mabiya Muawiya Dr. Sani yawa.
Sannan ya yi nasiha zuwa ga mutan Hadeja, ɓangaren Faira kenan. Nasiha zuwa ga mutan Hadeja yawa Shehu Shehu Mai Hula. Shi kuma matsalar mu da Shehu Shehu Mai Hula da 'yan Faira, inda suka zagi Annabi a Kano, malam ya musu kaca-kaca, ya ɓaro shi ubangidan nasu. Wanda wannan halak ne, wanda aka taɓa Annabi dansa shi ma ka taɓa shi dan a san ba komai ba ne shi gaba da manzon Allah. To malam ya wannan, sai 'yan Faira suka kullaci malam ya taɓa musu Allah. Shi kuma Shehu Shehu Mai Hula ya je Hadeja ya ce Annabi ƙaramin alhaki ne, ƙaramin kofi ne, super Inyas ne, super quality, Annabi quality ne, za a yi zire a yi mai, ya dinga dai sabo. Malam ya maka kaca kaca, ya mar raddi da ilimi, ya masa a izakar al'anbiya wa awaman faman humul khawas, ya mai littafi guda, sannan ya karanta mana shi a kaset, sannan ya nasiha zuwa ga mutan Hadeja da akan Shehu Shehu Mai Hula. To kusan duk malaman nan na maja su har wannan mutum na fage, malam ya mar raddi akan wasu maganganu da ya na zagin Annabi a fakaice. Malam ya fito mai da hakikanin abun. To sai shi ma ɗauka ɗau gaba da sauransu. Duka wa'annan gungun malamai wanda suke tsiraru, in ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, babu wanda Sheikh Abdul Jabbar bai masa gyara ba ko ya masa raddi, shi kuma ya kullace shi akan wannan da tsohon kullacinsa. Sannan na farko, abu na gaba, Sheikh Abdul Jabbar dukansu in ka tara su ya fi su ɗaukaka, dukansu in ka tara su ya fi su shuhura, dukansu in ka tara su ya fi su yawan mabiya, dukansu in ka tara su ya fi su kwalliya da shiga mai kyau, ya shiga sosai, dukansu in ka tara su ya fi su rufin asiri da wadatar zuci, saboda za a gan shi kullum fes fes da shi, tsaf tsaf da shi, baya rasa cin yau bare na gobe, cikin godiya Allah, cikin kwanciyar hankali, kuma ba ruwansu da gwamnati. Amma dukansu ba su suna tare da gwamnati dukansu, amma akan ya fi su kwanciyar hankali. Kuma dukansu babu wanda ya gina irin masallacin da ya gina, daga shi sai almajiransa. An ce kaf Afirka ma babu masallaci kamar Ashabul Kahfi wanda ba dafawa gwamnati, mutum daga shi sai almajiransa suka gina, kaf Afirka babu. To suna hasada akan wannan. Sannan dukansu babu wanda ya gina makaranta irin tasa ta Ashabul Kahfi. Sannan dukansu babu wanda yake ya gina library irin tasa, wanda ita ma an ce da Afirka babu library mai girman wannan wadda wani malami shi kaɗai ya assasa ta, babu, wajen hawa uku ga ta nan ta shiga cikin sararin samaniya. To dukansu a malaman kan nan babu wanda yake da irin wannan library. To shine hasada ta kume su, ta kullace su ta kowane ɓangare, ya fi su ilimi, ya fi su kaza, ya fi su kaza, ya to shi waye shi? Bari kawai a kaskantar da shi. Kuma ragowar hujjoji wanda Barista Hashim ya kawo na cewa ana turo musu kuɗaɗe, ya kashe musu kasuwa, ya kwashe jama'a, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, shine suka yi mitin a Kaduna, bari a kashe shi, bari a yi mai kaza, bari a yi mai kaza, wanda Barista Hashim da yayi maganganu akan wannan, kuma har yau mu ji ɗaya daga cikin su yayi tari a kansa ba. Sun je suna ta haukan banza. Kuma shi Barista Hashim ya kamata ku yi raddi, ku ƙaryata shi in kun isa. Da aka yi muka ji shiru yau satin sa nawa, watan sa nawa da yin wannan maganganun, amma shiru, ko tari ko a social media ba wanda ya tanka masa. Har muna son ku dan tanka mai idan ya kare mana barin karatu, ya kare mana barin ilimi, saboda ya fito da abubuwan da mu kanmu ɗaliban malam ba mu san da shi ba. Allah dai ya saka masa da alkhairi. Muna godiya, muna godiya. To saboda haka wannan hasada ce da ƙiyayya ta kowane ɓangare na wannan guggun malamai shine suka haɗu ƙarshe suka samu wannan dama suka yi masa wannan tugu. Wannan nayi shi ne saboda mutanen gari waɗanda sun ɗauka wai rigimar nan kawai yanzu ne ta taso. A'a, tsohuwar rigima ce da tsohuwar gaba da daddiya. Wani ma a cikin su gaba gadar ta yi, wani tun iyayensa ne suke gaba da Malam Nasir Kabara, ya zamto su ma yanzu an haife suke gaba da 'ya'yansa. Wata gabar da daddiya ce, tsohuwa ce. Wani kuma mugun hasada ce kawai ta turnike shi. To wannan kenan a taƙaice daga game da shi wannan janibi. Saboda haka mu yanzu sai dai mu gode wa Allah yadda jama'a suke ta fahimtar gaskiya. An zo an shirya muƙabala ta wasan kwaikwayo. Duk tsarin da aka shirya za a muƙabala sai da suka ruguza shi a ranar. Ba live, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Da aka zauna malam ya casa su, sai da ya ragargaje su, sai da ya musu tambaya guda 50, duk cikin su ba wanda iya amsa ɗaya a ciki. Duk tambayar da suka yi ma ina guda biyar suka yi, ba wanda malam bai ba su amsar ta ba daidai gwargwado. Wai suka makale a kalma, nuna mana kalma, ina lafazi. Duk karatun da ya ragargaje su a baya yake akan da'awa. Da'awan malam kowa ya sani difa'i ne ga janibin 'ya'yan manzan Allah, difa'i ne ga ma'aikin Allah, difa'i ne ga janibin Allah. A cikinsu akwai masu cewa Shehu Allah ne, a cikinsu akwai masu zagin Allah akan Shehu, a cikinsu akwai masu zagin Allah akan malamin su, a cikinsu akwai wanda suke nuna malamin su Ibn Taymiyyah gaba yake da Annabi, a cikinsu akwai kaza wanda kuma duk malaya musu wa'annan, a cikinsu akwai masu cewa 'ya'yan Annabi 'yan wuta ne, duk malaya musu wa'annan. Wa'annan ya kamata mu ji sun ɗauko suna magana a kansu. Wa amma nuna mana lafazi, ina lafazin kaza, ina lafazin kaza, wanda maganar lafazi ai sharhi ne. Malam yana sharhanta hadisi, kuma wanda kuma kowane malami yana irin wannan. Kowane malami daga cikin malaman majar har wasunsu Duk wanda ya ja hadisi, akalla wani sai ya minti 30 yana jawabi akan hadisin. Kenan shi ma sai a ce duk wannan kalmomin da ya faɗa sai ya fito da su a cikin hadisin. Wannan ai kidahumanci ne ma da dabbanci da rashin ilimi. Ya za a faɗi abu a cikin sharhi na hadisi, ana sharhanta hadisi, kuma ka ce wai a fito ma da shi wannan lafazin da ake sharhanta na hadisin? In ban da tsabar dabbanci da ɗamsul basira, wa ma zai yi wannan? Wallahi ni ina jin muƙabalar nan ma dariya dinga wa'annan mutanen. Wai nuna mana lafazin kaza, bayan lafazin kowa ya ji malam ya ce kuma da annabi kamar kaza. To ya za ka sai an rubuta a nuna ma? Kuma ba ma tun a wajen muƙabalan ma sun wa malam kazafi da sharri. A wajen muƙabalan ma ba inda malam ya ce annabi kaza, a'a, sai dai ya ce kun mai da annabi, har a wajen kuma an danna kaset, kun mai da annabi kamar kaza, kun mai da ita kamar kawaliyar annabi. Amma a wajen cewa suke ka ce yana da kawaliya, ka ce annabi kaza ne, ka gani a take anan kuma an danna malam cewa kun mai da annabi kamar kaza, wanda a cikin sharhi ne, a cikin sharhanta ne, wanda kowane malami yana wannan zai ja hadisi. Kuma a wajen muƙabala malam ya ba su amsa cewa yanzu akwai Bukhari 02 ne, amma akwai sharhinsa 050. Shikenan sai a ce duk wannan maganganu da aka yi 050 sai an fito da su a cikin hadisi. Kaga babu, ya ba su amsa. Sannan ya maganganu sosai. A cikin maganganun da malam ya musa hidima Anas, annabi ya ce annabi bai san Anas ba, ba wanda ya musa wannan. Wanda malam a cikin da'awarsa akwai sahabbai na ƙarya da aka ƙirƙira irin su basu basu, wanda malam ya ce gaba ɗaya waɗannan sahabbai babu su a duniyar ilimi, Allah bai yi su ba, aka ƙirƙire su, aka cusa su, aka ƙirƙirar musu ruwayoyi don a ci mutuncin manzon Allah. Irin wannan muka iya kamata a ce to nuna mana su mu gani, nuna mana gurin mu gani, ko kuma hadisin kaza ka ce kaza an zagi annabi, to karanta hadisin mu ji, in bai fassara daidai ba ku fassara mu ji ku, in kuma matanin hadisin ko sanadin sa ne da matsala ko sai ku. Shi malam abin da ya zata za a yi kenan, shi sa ya je da marajo a wajen muƙabala ya gaya musu. Inda na san wai cewa za a yi nuna mana lafazi, da ba zan taho da wannan tarin littafai zan taho da su ba har wajen 500. Ya ɗauka magana za a yi ta tsakani da Allah, magana ta ilimi. Eh, hadisin nan ka ce a cikinsa an maida annabi kamar kaza, to ta yaya? Sai malam ya ba su amsa, gashi gashi kun nasabtawa annabi kaza, a'a kai ne baka gane ba, ai ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi, ko kuma a'a ai hadisin nan dama mu ma ai bai inganta ba a gurin mu. To amma duk hadisin da malikawa duk sun inganta su, ingantattu ne, sahihai ne, kuma an wasaka wanda suka rawaito su. To amma sai aka yi sabanin abin da malai yake kansa na da'awa da abin da mu muka sani malai yana kansa, sai suka juya abin. To yanzu gashi nan tafiya ta tafi, an je ga kotu, suna ba su shirya tuhuma ba, ba su shirya ba, da Allah ya ƙara mu ɗaga musu kafa. Yanzu gashi lauyoyin sun ji kunya, gwamnati ta ji kunya, malaman sun ji kunya, a gari sai zagin su ake, social media ta yi tsit, sai zagin su ake. Saboda me? Yanzu lauyoyin sun ce wai tuhumar ma da ake an ce ya zagi annabi, wai sai sun sauya tuhumar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ce an zagi manzon Allah, amma yanzu an zo an ce ku kawo dalili, kun ce ba ku shirya ba, an ƙara ɗaga muku kafa, kun zo kun ce wai tuhuma sai kun sauya daga zagin annabi zuwa wani abu daban. To iya wannan mu alhamdulillah Allah ya bayyana komai, kuma Allah da mala yana nan yana gab da fitowa, zai fito cikin girmamawa da kurjini, kuma ya zo ya ci gaba da jawful fara, ya ci gaba da karatu. Alhamdulillah muna ta samun labarai daga yan uwa da suke zuwa ziyara, malam yana cikin ƙoshin lafiya, kuma ya ci gaba da bahasinsa, yana research, yana duba-duba littafansa, yana tankaɗe abin da ya kamata a tankaɗe, ya ci gaba da aikinsa na hidima ga addinin musulunci. To mu dai muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya azarta mu da wannan babban bawa Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Kabara, kuma muna nan tare da shi daren ba gudu ba ja da baya. Wallahi mu yanzu muka fara kafin ma, yanzu muka tabbata akan gaskiya miki, inda gashi an buga din, an yi sharrin, an zazzage mu a masallatan juma'a, amma a banza, kuma ya tafi a wofi, abin da suke so bai tabbata ba. To Allah ka ci gaba da ba mu kariya, mun ba mu da ƙarfi, ba mu da iko sai na Allah, ba mu da kowa, ba mu da komai. Su suke da jiniya, suke da mahukunta, suke da 'yan sanda, suke da komai, suke da kuɗi da mulki da waye. Mu kuma ba mu da komai, Allah ya sani kuma kowa ya sani, amma gashin Allah yana tare da mu sai ya ba su kashi yake. Yau wancan ɗan Tijjaniya ka ji ya zagi wancan ɗan izalar, yau ka ji ya zagi shehin wancan. Yanzu rigima ta harɗe tsakanin 'yan maja, wanda yana zai kai wannan kotu, wannan yana cewa ka ci min zarafi, wannan yana cewa ni ban yadda Abdul Jabbar ya zagi annabi, wannan kuma yana cewa wallahi ya zaga. Wannan yanzu rigima ce tsakanin su baka ta harɗe. To alhamdulillah, Allah ya ƙaro wutar rigima, Allah ya ƙaro, Allah ya ƙaro. Mu kuma Allah ya ci gaba da ba mu kariya. Wanda suka yi wannan kulle-kulle, Allah ka haɗa su da masifa da bala'i, da wanda ya farin ciki, da wanda ya ji daɗi da wannan abin da ya samu maulanmu da mu, Allah ka haɗa shi da bala'i da masifa da ciwon da ba zai taɓa warkewa ba, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa masu ganewa su gane, waɗanda ba za su gane ba Allah ka halakar da su, ka haɗa su da abin da ba su taɓa Samun maganinsa ba. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kada in cika ku da surutu. Aqulu ma aqul wa astaghfirullah li wa lakum, walhamdulillahi rabbil.